A soja ma shugaba ya yi rafkanuwa, an ce masu subhanallahi, an canja. To kuma shi ne a farar hula da ake kiran siyasa, id'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, kuma ya kasance ana kiran wani abu da suke kira wai dimokuraɗiyya. To kuma a ce mutum ɗaya duk ya dimokuraɗiyyance duk sauran al'umma gaba ɗaya. Ai kaga in ba su da baki za su ce subhanallahi. To kaga zancen hankali ai babu.
Hakan na nufin cewa kana so ka ce talakawan Najeriya su tursasa wakilansu kenan su tsige shugaban Najeriya?
Ai ba ma wai zan ce sai an zo ga talakawa ba. In wanda suka zaɓa ɗin suna da hankali, suna da imani, suna da tsoron Allah, suna da tausayin bayin Allah, musamman wanda suka zaɓe su, su ya kamata san duk matakin za su ɗauka su sa mutumin da suka sa a gaba da sunan shugabanci ya hau kan layi madaidaici. In bai hau su suka sai da su yi ai tunda akwai number 1, akwai number 2, akwai number 3, akwai number 4.
Alhaji Abdulkarim Inabu, shugaban rundunar adalcin tarayyar Najeriya. Ga mu a wannan gaba a daidai lokacin da kusan na iya cewa abokinka da kuka yi gwagwarmaya da shi a baya, wanda kusan shi ne lamba ɗaya tarayyar Najeriya yanzu, wato Alhaji Bola Ahmed Tinubu, su kalaman daren jiya wanda suka tada hazo dangane da yadda 'yan Najeriya suke ganin kamar kalaman ba su dace ba a wannan yanayi da suke matuƙar ɗanɗana kuɗarsu, wanda ya ce batun janye tallafin man fetur da ya yi bai yi da na sani har zuwa yanzu. Baya ga yadda ya ce wannan dokar haraji da ake ta kai komo a kanta yana nan fa ba gudu ba ja da baya, duk abin da za a yi sai an yi garan bawul. Me za a tofa dangane da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبي الكريم. Na yi mamakin da kace hankulan mutane ya tashi. Waɗannan mutanen?
Talakawan Najeriya.
Wa yake da hankalin?
Ba mu da shi kenan.
Ina yake? Ai na sha gaya maka abu huɗu ba shi da amfani a Najeriya. Arzikin ƙasar nan ba shi da amfani a gare mu. Mutanen kirki ba su da amfani a gare mu. Ilimi da na addini da na boko da suke tunƙaho da shi ba shi da amfani a gare mu. Hankali ba shi da amfani a gare mu. Da ana amfani da su da ba mu shiga irin wani halin da muke ciki ba. Kuma shi Ahmed Bola Tinubu, quite alright, mun san juna tuntuni. Tun lokacin ma kafin a gama a kafa AD, tunda na yi UPN, duk da cewa shi ina ƙasa can lokacin da muke tare da Chief Obafemi Awolowo, a lokacin Lateef Jakande shi ne gwamna a Lagos. Kuma ka san gwamnonin da aka yi ma kafin a zo kansa. To, kowa ya san dai ai ba shi zaɓi kansa ba.
Talakawan da suka
A'a, ko ma me dai ba shi zaɓi kansa ba, kuma ba shi kaɗai aka zaɓa ba, tare da waɗansu aka zaɓe su.
'Yan majalisu kenan.
To, da shi da waɗanda aka zaɓe su da wani suka yi zaɓen, ai duk suna nan. To kaga idan ba don irin yanayinsu ba, idan da suna da hankalin, idan ba sa so irin wannan ta faru, da ba za a yi ba.
Su ma ba su da hankali kenan.
To ina hankali yake? In dai ka ce wai an yi wannan abun har abin tashin hankali ne, to ina hankali yake? Mutum ɗaya zai iya yin abin da yake yi?
Ba zai yi ba.
Ai kaga sai da aka haɗa shi da waɗansu aka zaɓe su a Senate da House of Reps. Sannan kuma zo sai da judiciary. Kuma na gaya maka irin yadda na judiciary ɗin yake a abin nan hukumar shari'a take dama tuntuni. Tun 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 aka san daman duk alƙalan ƙasar nan 'yan ƙungiyar asiri ne. Ba wani abu ne ɓoyayye ba. Saboda haka abu ne mai sauƙi a amfani da su. To idan Bola Tinubu ya zo ya san da zaɓaɓɓu da kowanne aka zaɓe su tare, ga irin laifuffukansu bila adadin, kuma ike so ya tafi da su a haka ba tare da ya yi garan bawul ba, wa ake da wani tasiri? Sai da i da su, ko su yi masa yadda yake so, ko ya yi musu abin da ba sa so.
Kamar yaya?
Ko duk abin da ya zo da shi su karɓa, ko kuma duk tattara su a zo a yi musu bincike, a ƙwace duk abin da su sata, a yi musu hukunci, wanda su kuma ba su son wannan. Suka gwammace gara a tafi a hakan, ɗiba su ɗiba. In so duk abin za a yi lahira ko oho. To abin da ke akwai a nan shine, yanzu an zo wata gaba da take ta magana ta cewa akwai wani abu matasa wanda ke Allah shi san gawa fari, ana ganin damar tasu ce in Allah ba su tsawon rai su ma, tunda mu Allah ne ba mu tsawon ran, kuma na iya ƙara mana ko ma wuce haka, ba mu san ma da amma adadin abin da ya ɗiba mana ba. To idan akwai masu hankali a cikinsu kuma ilimin su zai amfane su, eh? Su matasan kuma suna bibiyar abin da muke faɗa tsawon shekaru fiye da 40, wasu ma tun kafin a haife su, da wanda suke ji yanzu da wanda suke ji labari a baya, musamman irin yanayin rayuwa da za su gani a talabijin ko su ji a rediyo ko su karanta a jarida ko a mujalla ko kuma labarai a tsakanin junansu. Su ji tarihin tun lokacin mulkin mallaka na Turawan Ingila har zuwa jamhuriya ta farko da zuwa jamhuriya ta biyu har zuwa halin da muke ciki. To sai su ga cewa ta ina ya kamata su fara. Kamar yadda na sha faɗa, duk lalacewar duniya ba a rasa na Allah. Idan Allah ya ƙaddara suka ɗora hannayensu a kan ɗaiɗaikun mutane daga cikin shugabanni, suka ɗan ɗaso wani abu na da, suka san abubuwa irin wannan, suka zo suka yi musu kyakkyawan mubayi'a, suka zo suka nemi ilimi na tarihin abin da ya faru da irin yadda yanayin adalcin Allah yake, suka zo aka nusar da su, aka ba su duk irin ilimin da ya kamata da duk irin abin da suke buƙata na a zo a ga me za a yi na gyaran ƙasa. Sai i zamana wato a zo a fara tunanin, kamar ina sha faɗa, an yi mawafuƙa cewa ana kiran wannan gwamnati ne akan musulmi da musulmi, Muslim Muslim ticket. To in akwai a cikin malaman addini da suka san meye musulunci, suka san meye mulkin musulunci ko ya ake mulki a musulunci, a cikinsu akwai wanda yake hafizin Alƙur'ani ko hafizan Alƙur'ani, wanda suke da tafsirinsa a ka, masu hadisai barkatai a ka. To kaga first and foremost su ne a ala da i kamata in za su yi amfani da ilimin da hankalin su kasance mutanen kirkin, su zo su yi ta ƙoƙarin za su jawo hankulan duk waɗanda aka zaɓa ɗin daga tun shugaban ƙasar har zuwa duk shauran wanda aka zaɓa tare da shi na majalisar dattijai da ta wakilai da duk shauran wanda suke da hannu a cikin gudanar da mulki na ƙasar nan wanda ya shafi rayukan al'umma baki ɗaya. Suna musu cewa an zaɓe ku ne akan tikitin musulmi da musulmi, to ya kamata kuma ku zo ku yi mana mulki a musulunce, ko wakilci musulmi da musulmi da wanda ba ma musulmi ba. Tunda musulunci bai zalunci kowa ba, ba wanda musulunci ya zalunta, komai rashin imaninsa da musulunci, komai ƙiyayyarsa da musulunci, komai gabansa da musulunci, to musulunci bai masa zalunci ba. Musulunci ya yi adalci akan kowa. Mu kuma adalci muke nema a mulki, kamar yadda Allah ya ce ya haramta wa kansa yin zalunci, kuma ya umarce mu ma kada mu yi zalunci. Saboda haka in suka fito suka yi musu, dan su ne a ala, su ne Allah ya sanar, su za su kamata sanar, tun da Annabi ya ce ballighu anni walau aya, ko aya ɗaya Allah ya sanar da kai, to kai ma ka sanar. Kuma ni na sha faɗa maka cewa in za a yi wa'azi to a fara yi wa liman, dan in liman ya shirya, mabiya sai su tafi a shirye. Amma yayin da liman yake tarafkanwa, in aka kasa wanda yake zai ce masa subhanallahi, subhanallahi, subhanallahi har ya gane, to kuma kaga tilas Wajibin mabiya da su jawo shi, musamman su sahun gaba, su tura wani ije wakilce su a sallance.
Me kake nufi da wannan?
Idan kana da liman ina sallah sai ya rafkanuwa, za a ce subhanallahi, ko ba haka ba? In aka ce subhanallahi bai gane ba, aka kuma ce subhanallahi bai iya gyarawa ba, me ake yi? Jawo shi ake yi baya, a tura kusa da shi, ko da ɗansa ne na cikinsa ko jikansa, ya kasance in shi ya san ƙabili da ba'adi na sallar da ake yi, sai a ce shi ya ci gaba da sallah.
Yanzu me kake nufi dangane da wannan magana, musamman a wannan gaba da maganar shugabancin Bola Ahmed Tinubu?
Eh, shugabancin Bola Ahmed Tinubu ai magana ce ta cewa in dai al'umma ake wa mulki, kuma al'umma sun ce abin da ake yi ba daidai ba ne, to sai su nuna masa yadda ake yin daidan ai.
Ta wace hanya?
Ah, ta hanyar su ce gashi ko ya gyara ko su canja.
Da yaushe Alhaji za su canza shi bayan lokacin
Ah, to ai ina gaya maka, ai ya da yanzu ba dai kai kana nan kana ganin abin da kake gani ba ne a yanzu. Ka tabbata za ka kai dare? To waye tabbata zai kai dare? Shi ya tabbata zai kai dare? Ai magana ce ta mutane suna nasu ne, Allah ina nasa. Duk abin da ga mutum ya yi, daman wani abu ne tsararre daga Allah, Allah ya kaddara ai haka. Idan ba dan Allah ya ga dama ba, ko halittar Bola Tinubu ma ba za a yi ba. Duk wanda ya fara sa ƙasar da ma a masifa, da Allah bai ga dama ba za a halicce shi ba. Kuma da an halicce shi ba, sai da Allah ya ga dama i ba shi damar izo i irin abin da yi, tun daga wani suka fara rusa Najeriya akan sojoji har zuwa kan shi farar hula da ake yi da a sunan siyasa da wani abu da ake kira wai dimokuraɗiyya. To kaga in a soja ma shugaba ya yi rafkanuwa an ce masa subhanallahi an canja, to kuma shi ne a farar hula da ake kiran siyasa, id'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, kuma ya kasance ana kiran wani abu da suke kira wai dimokuraɗiyya. To kuma a ce mutum ɗaya duk ya dimokuraɗiyyance duk sauran al'umma gaba ɗaya. Ai kaga in ba su da baki za su ce subhanallahi. To kaga zancen hankali ai babu.
Hakan na nufin cewa kana so ka ce talakawan Najeriya su tursasa wakilansu kenan su tsige shugaban Najeriya?
Ai ba ma wai zan ce sai an zo ga talakawa ba. In wanda suka zaɓa ɗin suna da hankali, suna da imani, suna da tsoron Allah, suna da tausayin bayin Allah, musamman wanda suka zaɓe su, su ya kamata san duk matakin za su ɗauka su sa mutumin da suka sa a gaba da sunan shugabanci ya hau kan layi madaidaici.
In bai hau ba?
In bai hau su suka sai da su yi ai tunda akwai number 1, akwai number 2, akwai number 3, akwai number 4. To kuma shi bai sa in za a yi son gaba ke son masana ya kasance kusa da liman, saboda in ya yi rafkanuwa, ai ba kowa za a ɗauko a can ƙarshe wanda yake ba bai san wata abin da ake ba, illa wataƙila ma a sannan in musulunta bai ma san abubuwan, sai dai in an yi ya yi kurum kamar ita nas ya ga ana yi shi ma ya yi. To i kasance sai a samu wanda ya kamata ya riƙe masa. Ko tafiya zai yi, in ta kai adadin wani kwanaki, ba akwai wanda zai riƙe masa ba? To ai magana ce cewa in ya bi Kano a jawo hankalinsa, in ya gane a gyara a tafi, in bai gane ba a san matakin za a ɗauka. Saboda haka idan mutane haka suke so, za ka yi musu. Ni da kai me za mu yi a cikin mu miliyan 200 da wajen goma sha ko 20, miliyan 200 da wajen 20? Ai magana ce ta in mutane sun da hankali da ilimi kuma zai musu amfani. To ga lokutan suna ta bayyana. Idan kuma wata jarraba ce sai har tashin kiyama ya zo ba a gyaru ba, to mu dai mu fata mu shine Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya jikan dukkan magabatan mu, haɗa musu a gidan rahama, mu yi kyakkyawan ƙarshe, mu cika da imani, mu same su a can.
Allahumma amin. Amma fa kar Alhaji yau talakawan su ce kai da kake ɗan share musu hawaye yau ka daɗa gasa musu aya a hannu. Duba da Tinubu jiya ya gaya musu magana, kai ma kuma gashi yau kana neman ka ƙara gaya.
A'a, ai ni haske nake bayarwa. Duk irin abin da nake share musu hawaye, ai ba mulki ne da ni ba. Ba da mulki. Kuma hatta su malamai, tsarkakan malaman ma wanda ake ganin kamar ana ce da su magada annabawa.
Ai su sun yadda cewa ba wai da malanta ake yin gyara ba, da siyasa ake yin gyara. Sai da siyasa ake mulki, sai da mulki ake yin gyara. Mai mulki ne kadai zai iya sawa a je a hukunta mai laifi, je yafe wanda i laifi, amma ba malamin addini ba, ba wani mai tun ko ɗaiɗaikun mutane iri na ba. Mu ma fata muke Allah ya tsare mu da kaidi da sharri na shaiɗan da na aljanu da na mutane da na dukkan sauran halittu. Saboda haka magana ce na cewa irin tsari na siyasa ba wai shugaban ƙasa kaɗai aka zaɓa ba, an zaɓe shi tare da mataimaki, an zaɓe shi tare da 'yan majalisu na dattijai da na wakilai. An samu mutane da suke a hukuma ta shari'a wanda su kansu in suke kyakkyawan amfani da iliminsu da imaninsu da Allah da ranar tashin kiyama da hisabi, to ko shi in ya wani abu sai su hukunta shi, tunda ba wani za a ce in ya zo duk abin da shi kenan ba abin za a yi. To amma abin da yake ya tsimi cikan ba shi ne, kamar yadda kuka ga maka cewa ilimi ba shi da amfani da na addini da na zamanin ko na boko nasu. Na sha gaya maka, profesa na jami'a, malami zai zo ima gudun zaɓe don an ba shi wani abun duniya, a ce ɗan sakandare feluwa ya zama gwamna ko ya zama shugaban ƙasa. Haka komai laifinsa, ko ɗan ƙungiyar asiri ne, ko ɗan koken ne, ko ɗan ganye ne, ko ɗan ƙwaya ne, ko ma duka, saboda an ba shi abin da yake buƙata na san buƙatarsa duniya, ya manta da ta lahira. Malaman addini, kamar na gaya maka cewa akwai hafizan Alƙur'ani da Allah ya hore musu har da Alƙur'ani gaba ɗaya tar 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 tun daga Bakara zuwa Nasi, kuma Allah ba su tafsirinsa a ka, za su fassara maka da ka jawo, kuma suna da hadisai barkatai. Amma sai aka ce a cikin iri-irinsu, tun na ga maka duk lalace duniya ba sana Allah, za ka samu a cikinsu wasu za su zo su samu masu mulkin nan su ba su laƙani na saɓon Allah, ce in kai luwaɗi, in kai maɗigo, idan ka kashe ɗan jinjiri, idan ka ci naman ɗan adam, idan kai kaza kaza, za ka ɗore da mulkin ka, duk abin da kai ba abin da za a yi. Ba kana ji ba nan Afirka ɗin ba ga wata ƙasa an samu wasu 'yan majalisa sun yi wa shugaban ƙasar surkulle? To ba a Najeriya da ita ƙasar maka ba duk ta surkullen ce. Tun da gashi kana gani a cikin malaman addini za ka ji wani ya zagi Allah, wani ya zagi annabi, wani ya zagi sabon annabi, wani sun sa Alƙur'ani a masai. To me ya rage kuma in ban da Allah ma? Allah ne mai haƙuri, sai an je inna rabbaka labil mirsad. Yaushe za a ta irin wannan? Allah bai kifar da mu ba. Inda mun zo a lokacin kifarwa da yaushe za mu kai wa yanzu? Saboda ka magana ce da cewa laifin na su duka ne, malaman addini waɗanda aka zaɓe su tare da masu harkar shari'a.
Amma a ƙarshe Alhaji, ba ka ganin ɗorawa daga inda ɗaya abokin naka ya tsaya, wato Malam Muhammadu Buhari, duba da shi ma ya jima yana gaya wa 'yan Najeriya baƙaƙen maganganu. Shi har da ce mana mun ci maganganu.
Ko ma me ishe dai, me aka yi to da suke faɗa? Ba ƙyale shi aka ba sai da ya ƙare lokacinsa. To kuma na gaya maka shi ma ya samu dama, kuma an ce kowa ya samu dama sai ishanya. Ka gane ko? To shi kuma ya ga yadda aka yi can, ai abu ne na gaya maka. Abin bakin ciki shine an faro abin ne tun daga 1986 na rusa ƙasar nan, na jingina da ita, na salwantar da ita ga hannun maƙiyan Allah, maƙiyan bayan Allah na ƙwarai, Yahuda da Nasara. Kawai abin da ake ginawa ake. To abin da yake na bakin ciki, an fara ne daga mulkin soja da suke ganin kundin tsarin mulkin ma ba ruwansa da shi, balta kundin tsarin Allah. To i kasance yanzu sunan musulunci da musulunci ake a gwamnatance, kuma sunan siyasa ake ta farar hula. I kasance ga malaman addinin nan barkatai, kuma sun ga irin gurɓatattun cikinsu, ga abin da suke yin na gurɓata masu riƙe da kowane muƙami na amanar jama'a.
Cewa gashi in sun ba su laƙani su ce duk abin da kai ba abin da za a yi lahira ko oho. Saboda haka magana ce na cewa idan Allah ya kaddara wannan magana da muke ta zama sanadiyar shiryar mu, maganar ta je kunnuwan dukkan waɗanda na ambata, tun daga malaman addinin nan, musamman wanda Allah ya sauƙa wato tafsirin Alƙur'ani da wato hadisai barkatai, kuma ya tsarkake musu imaninsu, su ta ƙoƙarin haɗa kansu, su ta kira a dukkan mumbarin masallacin Juma'a a kowace ranar Juma'a cewa lallai suna kira ga shugaban ƙasa da mataimakinsa su dawo kan turba Allah, shine musulunci. Muslim Muslim aka zaɓe su, a yi mana mulkin musulunci, shari'ar musulunci, komai na al'ada na rayuwa ta musulunci. Saboda haka in aka yi wannan, kaga ba wanda ya ce gashi abin da nake so a yi wani ba, ga abin da nake so a yi wani, a'a, sai abin da Allah ya ce a yi wani i abu kaza. Mu fatan mu shine duk a yi a gama a zo in an dawo kan hanya madaidaiciya wacce Allah ya faɗa a bi, shine a yi mana adalci. Farawa da adalcin nan shine a kafa mana raddul muzalim. Raddul muzalim nan shine wato hukuma mai ƙarfin shari'a, mai ƙarfin mulki, wacce za ta bibi duk irin abu da ya faru tun daga 1986 incin da aka fara yin wannan gurɓataccen tafiya zuwa da take daɗa gurɓacewa gaba ɗaya, kamar ma ba za ta gyaru ba. To tun da ba Allah ne ce ba ta gyaru ba, za mu shi yunƙurin ƙoƙarin ya za mu gyara, tun da Allah ina ikonsa ne kuma ina ɗora mana nauyin abin za mu iya yi mu yi. Tun da ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, bai ɗora mana abin da ba za mu iya ba, mu ma kuma za mu ce yi abin da ya ɗora mana ba. Ba za ka ce a'a in Allah ya ruwa kuma ya je maka shuka ba, ko ka ce ka shuka shinkafa ya je mai da ita alkama. Saboda haka magana ce ni cewa yayi mana ruwa mu je mu shuka, mun shuka shinkafa mu je mu girbi shinkafa, in alkama muka shuka mu je mu girbi alkama. Kan mu ce muna neman canji sai in mun canja, kamar idan Allah ba zai canja ba sai in mun canja. Tunda annabi ya ga mana matuƙar al'ummarsa suna yin zina, luwaɗi, maɗigo, za a yi annoban mutuwa. Wace irin annoban mutuwa ce ba a yi? Kuma Allah ba zai canja ba sai mun canja. Annabi ya ce matuƙar wato al'ummarsa, mu kenan musulmi, suna yin algus, shine wato tauye mudu, to Allah zai kwashe albarka duk abin da ke da shi. Ga dalar da muke canja sile shi da kwabbai, yau ta zama wai dubu naira dubanai da wani abu, naira ta zama kamar abin ya katsar kashi, kamar toilet paper. Annabi ya gaya mana matuƙar ba ma cika alƙawari, to muke mu su rijaye mu. To gashi Isra'ila ta gagari kusan duk duniya baki ɗaya, duk duniyar musulmi ta gagare su saboda rashin cika alƙawari. Saboda abin da annabi faɗa ne, shi ko da abin da annabi faɗa ne wato saƙo ne daga Allah, tunda ba shi ya halicci kansa ba, shi Allah ne ya halicce shi kuma in fifita shi akan duk wa'annan ya halitta, tun daga annaba zuwa kan kowa da komai. Saboda haka shi ya gaya mana cewa matuƙar muna saɓa alƙawari, maƙiyan mu za su rinjaye mu. To idan mutane suka ga dama su zama su ma yaran Yahudawan dan su rinjaye mu, to na su kansu kacokan Yahudawan. To wannan kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce matuƙar mawadata daga cikin mu, mu kenan musulmi, ba ma fidda zakka ko ba sa fidda zakka, masu ikon fidda zakka, masu nisabin fidda zakka, idan ba sa fidda zakka, to za a yi fari da yunwa. Sai ka gama shukar ka, Allah ya riƙe ruwan, ko kuma i bari sai shuka ta fito ta yi komai da komai, i turo ƙwari da fari su cinye, ko kuma i bari sai ka yi girbi a siya daga wata ƙasa, nan gidan ga ba abin nan, ba abinci, ga kuɗi, ko kuma a'a ga abincin baje-baje ba kuɗin, ko kuma ga kuɗin baje-baje ba abinci. To kaga dai sai an yi fari da yunwa, kamar yadda gashi wani irin abinci ne babu, amma kowa yana kukan yunwa, kusan kowa, wataƙila ban da kai. To alhamdulillah, ni ma ban da ni, alhamdulillah, amma muna fatan kowa ma ban da shi. I kasance annabi ya ce matuƙar ba ma yin shari'a da littafin Allah mai tsarki, za mu shiga ɗimuwa. Matuƙar ba ma yin shari'a da Alƙur'ani, shine littafin Allah mai tsarki, za mu shiga ɗimuwa. Akwai ɗimuwa da ta wuce bashin Allah ne da ya halicce mu, Ya aiko mana da annabi da Alƙur'ani mai tsarki, ya tsara mana duk irin yadda za mu rayu da mu da kowane irin mutum da kowane irin dabba da kowane irin halitta. Gashi tartartar, ba abin da kake buƙata sai dai a sanar da kai daga abin da yake ƙunshi Alƙur'ani, sai ka ce a ajiye shi. Sai ka zo ka samu wani mushen jaki da kare ya ƙoshi, ya sha giya, ya bugu, ya sha cocaine, ya yi kyau, ya sha ganye, yi maka doka kuma ka riƙa bi. Akwai ɗibar ta wuce wannan? In ka mutu ka ce da Allah ne, ka ce a dan kawai yana gwamna ne, ko dan yana shugaban ƙasa, ko dan yana me. To in shi kuma shi kansa ya shiga ɗimuwar, to kai kuma sai ka tafi a ɗimuwa. Ai magana ce ta cewa idan kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Kuma idan Allah ya sa muna da rabo, waɗannan maganganun da muke yi su ne matashiya. Dan shi kansa Ubangiji Subhanahu Wata'ala da kansa ya ce, "Fa zakir fa inna zikra tanfa'al mu'minin." Haka komai sai da mutane suna iya mantawa, in ka tuna su da su sai su tuna, kuma su tashi tsaye akan tunawar su yi abin da ya kamata. Kamar yadda abubuwan da suka faru bacin barin Annabi duniya tsakanin sahabbai, wani ce wani ce wani ma sai an tuna masa da abin da ayar da Allah ya saukar zai riƙa ganin kamar a sannan sauka. Sai da aka cewa da Sayyidina Umar, "Innaka mayyitun wa innahum mayyituna," da kamar da Allah ya ce da Annabi. Sannan in yadda ma cewa ya tuna lalle Annabi ya mutu, da ina ganin ba zai ma bai ma mutum ba. Amma sai da Abubakar Isa ya ce, to gashi wanda ike yin addinin Allah saboda Annabi, to Annabi ya mutu. Amma wanda yake yin addinin Allah saboda Allah, Allah baya mutuwa. Shi kuma Allah sai da ya gaya wa Annabi, "Innaka mayyitun wa innahum mayyituna," za ka mutu kamar inda waɗanda suka gabace ka suka mutu. Sannan sai na Umar ya tuna, ya sadu da takobin da ya zare da ake cewa duk wani ce Annabi ya mutu zai sare shi, ya yadda shi. Saboda haka magana ce ta idan Allah ya sa mu ne sanadiyar gyaruwar al'umman nan, shikenan kaga alhamdulillah, Allah ya shirye mu, Allah ya ba mu ikon gyara abubuwan da suka ɓaci, Allah ya ba mu ikon gyara komai da komai a musulunci. Amma duk abin da ka ce wani mai mulki yayi, wallahi ba laifin saboda shi kaɗai, laifin al'umma ne. Saboda sai an jawo hankalinsa in yana da hankalin, sai kuma mutane za su jawo hankalin nasu suna da hankali.